Wannan ne yake tambaya game da menene halaccin mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a bayan sallar farilla. Ya halatta mutum ya yi addu'a bayan sallar farilla ko bayan sallar nafila. Al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Sahih, a cikin kitabud da'awat, akwai babi da yayi addu'a ba'da salah, wato addu'a bayan sallah, sallah ta farilla da sallah ta nafila. Abinda dai aka sani shine bayan sallama daga sallar farilla akwai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara faɗa kafin ya juya kuma ya kalli mutane idan ya yi musu limanci, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito, haka nan Thauban shi ma ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallah baya zama yana mai fuskantar alƙibla fiye da gwargwadon lokacin da zai ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan ita ce gwargwadon abin da yake faɗa in yayi sallama, sannan sai ya juyo kuma ya kalli mutane. To ana so idan mutum ya gama sallah, yayi sallama a sallar farilla, to farkon abin da zai fara faɗa kenan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, sannan Allahumma anta salam wa minka salam har zuwa ƙarshe. Sannan kuma yayi azkar na tasbih, abin nan, subhanallahi da alhamdulillahi da Allahu akbar 33 uku, na ƙarshe 34, ko kuma 33 ya cike da hailala na ƙarshe. Sannan kuma da wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa in ya gama sallah, kamar Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kamar karanta ayatul kursi. To duk in ya gama waɗannan azkar ɗin da ake yi ba'da salah, yana da damar kuma ya yi addu'a, ya roƙi Allah abin da yake so. Amma kada ya daga zarar ya gama sallah ya fara addu'a ba tare da ya azkar ba. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya bayyana a cikin littafin Zadul Ma'ad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dasa addu'a kai tsaye daga zarar ya gama sallar farilla yana mai fuskantar alƙibla. Yace wannan bai zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai zo a wani hadisi sahihi ba. To wasu sai suka fahimci kamar yana nufin kwata-kwata ma idan an yi sallar farilla to baya daga cikin yin sunna, baya daga cikin sunna yin addu'a bayan sallar farilla. Haka wasu daga cikin masu karanta. Ibn al-Qayyim bai nuna cewa ba a yi ba kwata-kwata, abinda ya nuna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan addu'a mubasharatan nan take bayan ya gama sallah ya yi sallama, har sai ya yi azkar. Saboda wanda duk ya karanta maganarsa a cikin Zadul Ma'ad haka ya kamata ya fahimta. Sannan kuma hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yin addu'a bayan sallar farilla ko bayan salloli, kamar hadisin Mu'az ibn Jabal wanda cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa: ya Mu'az, inni uhibbuka, la tada' dubura kulli salatin taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Annabi yake cewa Mu'az ibn Jabal: ya Mu'az, ina son ka, kada ka kuskura bayan kowace sallah ka bar faɗar wannan addu'a, to sai ka faɗi wannan addu'a: Allahumma anta salam, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, ka taimake ni a bisa ambatanka da godiya gare ka da kuma kyautata ibada gare ka. Wani addu'a ce kuma du'a'ul mas'ala ce, du'a ne na mas'ala. Haka nan hadisin Abu Bakra, Nabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallah yakan roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azab al-qabr.
Shi ma yana faɗarsa ne dubur salah, kamar da yake cikin Sunan Nasa'i da waninsa. Haka nan ga hadisin da yake cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Abu Umama da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam: ayi du'a asma, wannan addu'a, wace addu'a ka fi karɓa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: fil jawf al-akhir min al-layl wa dubur as-salawat al-maktuba. Addu'a a tsakiyar daren ƙarshe, wato dare na ƙarshe, sulusun ƙarshe, sannan kuma da bayan sallolin na farilla, wa dubur as-salawat al-mafruḍa wal maktuba, da kuma bayan salloli na farilla. Duk waɗannan suna daga cikin dalilai da suke nuna cewa ya halatta mutum ya addu'a a daidai wannan lokaci bayan ya gama azkar da ake yi a bayan sallah.